Misalin aljannar nan da aka alkawarta wa muminai masu tsoron Allah, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Amin. Shi yasa kaga bin Allah haƙuri ne. Shi wadda bai bin Allah, wadda ya kangare ya fanɗare, shi gani yake kamar ɗabi'arsa da sauran mutane daban ne. A'a, duk abin da kake yi kaga wani baya yi, haƙuri ne kawai. Duk abin da kake ji, kowa yana ji. Duk abin da kike ji, su ma sauran matan suna ji. Idan mutum ya yi haƙuri, sai ya riski wannan sakamakon. Shi yasa 'yan aljanna, daga cikin abin da mala'iku ke gaya musu, ga sakamakon aljanna, bima sabbartum, saboda haƙurin da kuka yi. Amin. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Allah ya ce misalin gidan aljanna wadda aka alkawarta ta wa masu tsoron Allah, masu bin dokokin Allah. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Allah ce akwai kogi kogi, koguna, ƙoramai na ruwa, ghairi asinin, wadda bai jirkita ba, bai gurɓata ba. Wa anharun min khamrin wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'amuhu, da kuma kogi kogi na madara, Allah ce da ɗanɗanansa bai canza ba. Domin idan an ce kogi, ai kwakwalwarka za ta kawo kamar a hargitse yake. Allah ya ce a'a, yana nan lafiyansa kalau. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Allah ya ce da kuma kogi kogi na giya mai daɗi ga masu shanta. Shi yasa Malam Shankiti ya ce ko baka taɓa shan giya ba, ka yarda ba ta da daɗi. Don na aljanna Allah ya ce tana da daɗi in za a sha. Ya ce to ta duniya ba zai yiwu ta yi daɗi in za a sha ba. Wa anharun min kamrin ladhatin lisharibin, da kogi kogi, ƙoramai na giya, Allah ya ce mai daɗin sha ga mashayanta. Wa anharun min asalin musaffa. Allah ce da kuma kogi kogi, ƙoramai na zuma tacecciya. Walahum fiha min kulli thamarati. Allah ya ce kuma suna da kowane ɗan ice, kowane ɗan ice, min kulli thamarati. Ai ka nemi taimakon Allah kawai, ka ji makanka, wallahi sai ka shiga aljanna. Min kulli thamarati, min kulli thamarati, kowane ɗan ice, duk abin da ake buƙata, Allah ce akwai shi a ciki. Wa magfiratun min rabbihim, ga gafarar Ubangiji. Allah ce kaman huwa khalidun finnar. Allah ce yanzu wanda ya samu wannan rabon ya yi daidai da wadda zai dawwama a wuta? Wasu an hamiman, kuma ana shayar da su tafashashen ruwa. Faqatta'a am'a'ahum, haka ne ko? Kuma yana tsitsinka kayan cikinsu. Duk wanda aka bashi abin shan ya sha, sai ya yi daga-daga da kayan cikinsa. To idan ɗan wuta ya nemi agaji game da abin da yake buƙata na abin da zai sha ko ya ci, to sai a kawo mishi wannan ruwan, sai a kawo mishi wannan ruwan. Amma 'yan aljanna za su gaya musu Allah ya haramta waɗannan abincin aljanna ma waɗanda suka kafirce ma Allah, ma waɗanda suka juya baya ma Allah. E ɓangaren abinci kuma akwai zakkum. E wata bishiya ce, ita a jahannama take tsirowa. Ita itaciyar bayan ta tsiro sai da Allah ya tsine mata albarka. E a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum?
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Fa innahum la'akiluna minha.
إنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Thumma inna lahum alaiha lashauban min hamim.
إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma inna marji'ahum la ilal jahim.
إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna da ni'imomin da za su samu a gidan aljanna a suratul Saffat, sai ya ce a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum. Allah ya ce yanzu wannan liyafar ita ce mafi alkhairi ko kuma a je a ba wa mutum itaciyar zakum ya ci? Inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Allah ya ce itaciyar zakum mun sanya ta ta zan fitina ga azzalumai. Ba abin da zai addabe su ya ɗaga musu hankali ya mamaye su, Allah ce irin itaciyar zakum. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wata itaciya ce da take tsurowa daga asalin ƙasan jahannama. Kai duk bala'in jahannama bishiyar takan tsiro ta yi 'ya'ya. Ita ce wa shajaratul mal'unatu fil Qur'an. Allah ya tsine mata albarka. Aka ce wannan abincin mutum ne. Abinda zaka dinga dubawa kenan. Idan babu lissafi, shine ma'anan hisabi. Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi. Wato ka lura duk abin da za ka jewa na rayuwar duniya ko na sabon Allah, duk daɗinsa ka haɗa shi da irin wannan fitina. In kai mai hankali ne, za ka ma kanka faɗa. Waɗannan abubuwa da gaske ne, ba maganan wasa ba ne. Da gaske ne za su faru, da gaske ne za su faru. Haɗawa da ka yi, ka ga yanzu a kan abu kaza ya kamata ka tari kasadar kaza. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wannan bishiyan tana fitowa ne daga tsakiyar jahim. Al'uha, ‘ya'yanta, ka annahu ru'usu shayatin. Allah ce kamar kan shedanu yake. Kaga ai ba sauƙi. Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha fa mali'una minha albutun. Allah ya ce ‘yan wuta za su ci wannan itaciyan su cika cikinsu da ita. Thumma inna lahum alayha la shauban min hamim. Sannan suna da wani surki, wani haɗi kala-kala na ruwa irin na wuta da za a haɗa musu tafashashe a ba su su sha idan sun ci wannan itaciyar. Amin. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun. Da su ci wannan itaciyan, Allah ya ce su cika cikin su da wannan itaciyan. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim. Sannan akwai wani surki kala kala da aka hada, Allah ya ce na tafashashen abin sha wadda za a ba su sha. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim. Allah ya ce sannan in sun ci sun sha a mai da su kasan wuta. Jama'a mun fahimta? To da su nemi wannan alfarma a wajen 'yan aljanna, su san musu ruwa, an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, ku san mana wani abu, ku zubo mana ruwa mu sha. Aw mimma razaqakumullah, ko daga abin da Allah ya azurta ku da shi na abincin gidan aljanna. Qalu, da su ce inna Allah harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta waɗannan abinci da abin sha ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Sai.